Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 23, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarasowa Hidaya ta yi ta window side ɗin Don Moha. Amma ko buɗe gilas ɗin bai yi ba, sai da ta yi knocking sannan ya saukar ba tare da ya ce mata komai ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta gano damuwar da yake tattare da shi. Murmushi ta yi mishi, "Don Moha, ina son na gode maka a bisa ƙoƙarin da ka yi, ba kowa ba ne zai iya abin da ka yi ɗazu." Don Moha ya katse ta. Shi kenan? Hidaya ta ce, "No, ina da wani labari da nake so na gaya maka. Dadinka ba a kama shi ba." Ya ce, "Saboda me? Saboda me ba ku kama shi ba?" Hidaya ta ce, "Eh Don Moha, mun kalli bidiyon. Alhaji Lawal ne ya asirce dadinka. Duka abubuwan nan da ya riga yake yi ba a cikin hankalinsa ba ne. Yanzu ga wannan maganin da bokan da ya asirce shi ne ya ba mu a kan mu ba Daddy, lokacin da ya sha zai dawo cikin hankalin shi. Wane TV haka Don Moha yake kallonta, santa ne kawai yake shigar shi, duk da yadda ya ɓoye ba zai iya ba. Saboda ya kamu da sonsa, santa ne tun yana ɗan ƙaramin yaro. Hidaya ce ta ce, "Don Moha, lafiyarka ƙalau kuwa?" Nan ne ya dawo cikin hankalinsa ya ce, Me yake faɗa?" Ba ta damu ba ta kuma nanata abin da ta faɗa mai. Tas ya ce, "To shi kenan, ki gaya min kina son ki kashe min Daddy dai kawai. Ta ya ma wannan maganar zai kama hankali? Mutum ba zai yarda wannan asiri ba ne ba. Kawai dai kuna so Daddy na ya karɓi wannan ne ya sha ya mutu." Shiru Hidaya ta yi don ba ta san me za ta ce mishi ba. Daga sama suka jiyo muryar mutum yana faɗin, "Ga ni nan, ni ne bokan ai." Don Moha ya dawo da kallon shi kan bokan. "Ai wannan mahaukaci ne." Bokan ya ce, "Ko kaɗan, da hankali na, ka ji wannan magana wannan budurwar da take gaya ma. Haka take. Mahaifinka ne. Mahaifinka asiri aka yi mai kuma ni ne na yi, ka ceto rayuwar shi." A lokaci ɗaya Don Moha ya yadda, ya ce, "To shiga mota," ya faɗi. Hidaya ta zagayo ta ɗaya door ɗin ta shiga. Shikenan suka ƙarasa gida. Hidaya ta ce, "Ba zan shiga ba, zan jira ka a nan kar Daddy ya yi zargin wani abu ne, sai bayan ka bashi zan shigo." A haka suka rabu. Bayan ya shiga ne ya samu Daddy a falo yana karanta newspaper. Sallama ya yi wa Daddy ya amsa da fara'ar shi. Don Moha ya ce, "Daddy, ka san me? Magani na samo maka na ciwon ido. Na ji kana ta complain kwana biyu idonka yana ciwo." Yana magana ne yana zuba maganin a cikin wani kofi da ke kan dining ya nufo gaban Daddy. "Gashi, sai dai akwai ɗaci don ni ma na sha." Daddy na murmushi ya amsa ya ce, "Na gode, thank you, I love you so much. Ina alfahari da kai ɗana." Bismillah ya sannan ya rufe ido ya kurɓe tas. Yana ajiye kofin ne sai ya fara jin jiri. A take ya jefar da newspaper ɗin hannun shi ya lumshe ido cikin kujerar kamar sumamme. Da sauri Don Moha ya fara taɓa shi. "Daddy, ya dai, kar fa ka mutu." Sai da Daddy ya kusa minti 5 a haka sannan ya dawo hankalin shi. A daidai lokacin Hidaya ta shigo, Daddy na faɗin, "Alhaji Lawal, kar mu yi haka. Ɗan uwanmu ne fa, arziki nufin Allah ne, bai kamata mu yi mishi haka ba." Don Moha ne ya riƙo kafaɗar shi, "Ya isa Daddy, yanzu lafiya, yanzu ka samu lafiya." Kallonsa Daddy ke yi, "Muhammad, ka je gidan Alhaji Lawal ka hana shi." Yana cikin magana idanunsa suka kai kan Hidaya da ta zura masa ido ya ce, "'Yata Hidaya, ku je da Muhammad, ku hana Alhaji Lawal, zai cutar da mahaifinki." Hidaya ta nufo inda suke ta ce, "Ya isa Daddy, yanzu haka ana neman Alhaji Lawal ne a kama shi." Nan ta kwashe labarin komai ta ba Alhaji Ismail. Mamaki ne sosai ya cika shi. Gafararta ya nema, Hidaya ta ce, "Please Daddy, ni ba ka yi min komai ba." Alhaji Ismail ya ce, "To Alhaji SU fa?" "Ku kai ni gun shi, Na ba shi haƙuri ya gafarta min. Don Moha ya ce, "Daddy, ko gobe ne sai ka je, yanzu ka huta." Ina Daddy ya ƙi fasan, shi sai ya je a yau. Bayan da suka iya haka suka ɗora a cikin mota, Don Moha yana tuƙawa. Daddy na gaba, Hidaya kuma na baya. Don Moha sai sata kallon Hidaya yake, cikin ikon Allah kuwa ba su yi ido huɗu ba. A haka har suka isa gaban gidan su Hidaya, ta yi directing nasu zuwa falo, sannan ta shiga ta yi sallama da su Momi a tare suka fito. Alhaji Ismail ya taso ya miƙa a Daddy hannu. Bayan gaisawa ne da suka yi suka zazzauna. Alhaji Ismail ya fara da cewa, "Ɗan uwa, ka dubi girman Allah ka yafe min akan abin da na maka." Daddy ne ya katse shi, "Haba amini na, abin da asirce ka aka yi, na san ba za ka taɓa aikata min abin da ka yi a cikin hankalinka ba, saboda haka ni ba ka yi min komai ba. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Kowa a gun ya ce amin. Ana cikin haka ne su Rayyan suka iso gida, shi da wani polis da ya yi direbin nashi, kasancewar har yanzu ba zai iya tuƙi ba, kuma bai iya ba ma. Sallama suka yi sannan suka shigo. Don Moha da Rayyan kallon juna suke yi, sannan Rayyan ya gaishe da Alhaji Ismail. Bayan ya amsa ya ce da Alhaji SU, "To wannan kyakkyawan saurayin fa?" Daddy ya yi murmushi. Hidaya har da wani ɗan murmushi. An ce wai saurayinta kyakkyawa ne. Daddy ya ce, "Wannan ai Rayyan ne wanda nake son haɗa su aure da Hidaya." Hidaya da kunya ya cika ta, ta lumshe a jikin Momi tana kare fuskarta. Alhaji Ismail ya ce, "A to masha Allah, Allah Ubangiji ya nuna mana ya kuma sanya alheri." Kowa a gun ya amsa da amin illa Don Moha da ransa yake tafarfasa. A fusace ya tashi ya bar falon gaba ɗaya. Duk Rayyan kuma yana kallon shi. Daddy ya ce, "Ina fatan dai lafiya ko?" Alhaji Ismail ya ce, Alhaji Ismail da ya san dalilin da ya sa Don Moha ya yi haka, ya ce, "A ba komai, nake ga yana so ya ɗan sha iska ne." Daddy ya ce, "To ya yi kyau." Daga bisani Hidaya ta ce, "Rayyan, ya kun samu kun kama Alhaji Lawal ɗin?" Da fuskarsa ba walwala ya ce, "Ina ji ai labari ya kai mai mun je gida muna neman shi, don haka babu inda ba mu duba ba." Polis ɗin gefen shi ya ce, "Tabbas kuwa kamar ya san za mu so. Don haka wani ne a cikinmu yake gaya mai, shi ya sa ya gudu kafin mu isa." Hidaya ta ce, "To wannan kuwa waye zai gaya masa? Umma ce, don ban ga laifinta ba, saboda tana ƙoƙarin kare shi ne. Amma ni ma kuma ba zan taɓa hutawa ba sai na ga Alhaji Lawal ya shigo hannu." Da daren ranar ne wajen ƙarfe 9:30, Don Moha yana kwance a ɗakinsa, damuwar duniyar nan sun yi mishi yawa. Daddy ya shigo yana masa sallama, ya nemi gu ya zauna kan gado. "Zauna Muhammad." Nan ya miƙe ya zauna. "Muhammad, na san yaya kake ji a cikin zuciyarka, amma ka cire damuwa a ranka. In Hidaya taka ce za ta zama matarka. Kuma ka san ƙaddara ba yadda ba ta zuwa, kuma tabbas ba wanda yake auren matar wani. Idan Hidaya matarka ce za ka aure ta, idan kuma ba matarka ba ce dole ka yi haƙuri ka ɗau ƙaddara." A falo duka family suna wani action film. A gidan Alhaji SU text ya shigo wayar Hidaya. Text ya shigo wayar Daddy. New number ce, yana buɗewa ya ga haka. "Ka kashe kanka ɗan uwa, kai da ‘yarka ba za ku taɓa iya kama ni ba. Hakan ba zai taɓa faruwa ba." Sai aka ƙare da dariya. Miƙa mai Hidaya ya yi, bayan ta karanta ne ta ce, "Amma Alhaji Lawal an yi soko. Ai yanzu kamar ya gaya ya kawo mana kanshi ne. Abin yi yanzu, gobe zan tura wa mutanenmu wannan namba. Don haka ka ga ko ta ina ne sai a je a binciko mana shi a cikin ruwan sanyi." Daddy ya ce, "Allah ya taimake ki my princess, ya kuma yi miki albarka ke da Rayyan gaba ɗaya." Kowa ya ce amin. Washegari da safe Hidaya da mutanenta ne suka rarrabu kamar yadda ta shirya.
Domin bincike. Wajen ƙarfe 9:30 Alhaji Lawal ya faso airport, har da bodyguard nashi ya nemo guda biyu a side nashi. Ɗaya na riƙe da akwatinsa, shi kuma yana riƙe da briefcase nashi da fayil ɗin Alhaji SU a ciki. Ya riƙe gamgam kamar wanda aka ce mai za a wabce a hannun shi. Waya police ɗin suka je suka yi wa Hidaya cewa kan Alhaji SU ya Alhaji Lawal ya shigo, kasancewar ita da Rayyan suna sama suka hango shigowarsa. Ganinsa suka yi ya shiga layin amso tiket. Nan Hidaya ta sa Rayyan ya je ya tsaya kusa da lifta yadda dab da Alhaji Lawal ya amso tiket nashi sai ya shiga sai su kama shi kafin ya shiga. Hakan kuwa aka yi, bayan ya amso tiket nashi ne Rayyan ya buɗe lifta har ya kusan rufuwa, sannan Alhaji Lawal ya sa hannu shi da bodyguard nasa suka shiga. Suna shiga Hidaya ta using the step da sauri take sauka. A cikin liftan, kasancewar Alhaji Lawal na gaba, bodyguard nashi kuma suna gefen shi, Rayyan kuma yana tsakiyarsu. Nan naushe su ya a wuya, a take suka faɗa a sume. Alhaji Lawal na juyawa shi ma ya samu nashi a hanci, shi ma sumewa ya yi a take. Daidai liftar ya buɗu, Hidaya ta iso gun da wata wheelchair. Rayyan ya ɗora Alhaji Lawan a kai, wanda ya kamar cuta ce ta kama shi. Hidaya ta karɓi briefcase ɗin ta tura shi, Rayyan ya shiga, a haka har suka bar airport ɗin suka shiga mota. A nan ne suka tafi prosecutor's office, inda Hidaya ta yi waya da Momi da Dadi suka taho tare da Alhaji Ismail da bokan Alhaji Lawal, inda aka gabatar da shaidu duka da kuma shaidu na ido. A daidai lokacin Alhaji Lawal ya farfaɗo, kan hancin nan nashi ya yi ja saboda naushin da ya sha a wajen Rayyan. Neman hanyar guduwa yake yi wani polis ya buga mishi kan bindiga a baya, a take ya tsaya gu ɗaya. Hidaya ta matso gaban shi, "Yanzu ka ga mun kama ka Alhaji Lawal," tare da ɗaga masa ankwa. Nan ta sa hannayen shi guda biyu a ciki tare da ce masa mashi, "Insha Allahu yau sai ka kwana a cikin prison. Ku ɗauke shi kawai." Daidai an zo fita da shi kenan ake shigo da mutanen Alhaji Lawal, wanda ya fara sa su aiki, Ahmad da Yusuf, a kan su kashe Hidaya kan satar motar da suka yi. Sai ido yake musu a kan kar su nuna kamar sun san shi, amma ina. Ahmad ya ce, "Alhaji, kai ma an kama ka ne?" Nan Hidaya da saura suka iso bakin ƙofar. "Me kuke nufi?" Kafin ya yi magana Hidaya ta gano fuskarsu ta ce, "Waɗannan ku ne kuka sace ni kuma kuka yi ƙoƙarin kashe ni." Shiru suka yi mata. Hidaya ta ce, "Ku bani amsa mana." Still ba su ba ta amsa ba. Ta ce, "Ku shiga da su. Ku ba su shocking ko na minti 5 ne." Suna jin haka har rige-rigen faɗa mata suka soma da "Eh, mu ne." A tare suka yi maganar. Hidaya ta ce, "Wa ya sa ku yin aikin? Alhaji Lawal ne ko?" Alhaji Lawal sai ido yake musu, don haka suka ce a'a, ba shi ba ne. Alhaji Lawal ya ce, "Kidnapping ɗinki da aka yi Muhammad ne, ɗan Alhaji Ismail, ba ni ba." Can a zuci ya ce, "In ba mu shiga prison tare da kai ba Alhaji Ismail, za mu shiga da ɗanka ai." Hidaya ta ce, "Me ka ce? Haka ne?" Tana tambayar mutanen, kai suka gyaɗa mata. "Eh, shi ya sa mu, ya ce mu ɗauke ki daga gidan ɗayan mu kai ki can kudu mu kashe ki." Alhaji Ismail cikin tsawa ya ce, "Kar ki yarda da su, wallahi ƙarya suke yi, wannan setting up kawai yayi, kidnapping naki ya ce a kashe ki, kuma ba Muhammad ba ne." Hidaya ta ce, "Kar ka damu Daddy, police ku shiga da su can ɗakin ku ba su shocking na minti 10." Suna jin haka Ahmad ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki mana haka." Amma ina, ko sauraron su Hidaya ba ta yi ba. Ana ba su na minti 2 ne Hidaya ta dakatar ta ce, "Yanzu za ku faɗi gaskiya." Yusuf ya ce, "Eh, Alhaji Lawal ne ya sa mu, ba Muhammad ba." Hidaya ta ce, "Ai da ba ku faɗa ba da sai kun mutu a nan tsabar wahala." Tana kaiwa nan ta fice. Alhaji Lawal kuwa aka sa shi a cikin cell kafin a fara zama a kotu.
Hidaya da Rayyan suna zaune a gadin. Rayyan ya ce, "My princess. Kin ga fa lokaci ba kya tunanin lokaci zai ƙure miki. Ya kamata ki je ki roƙi Don Moha yafiya saboda zargin shi da kika ta yi a kan laifin da bai aikata ba." Shiru Hidaya ta yi sannan ta ce, "Ba na so, amma kuma tun da ka ce haka zan je." Rayyan ya ce, "Ki je ki gaishe shi idan kin je." Ta amsa da to, sannan ta ce, "Ba za ka zo mu je ba?" Kai ya gyaɗa mata, "Ni zan huta ne a nan, kin ji? Gobe na ci gaba da yi miki bodyguard." Murmushi ta yi mishi ta ce, "To, take care," sannan ta fice. Hidaya na zaune a falon gidan Alhaji Ismail bayan drinks da mama ta yi serving ɗinta da shi ta ce, "Ina Muhammad, yana gida?" Mama ta ce, "Eh, yana can side nashi." "Lafiya?" Hidaya ta ce, "Eh, magana na zo mu yi da shi." Mama ta ce, "To shi kenan. Ko na kira miki shi?" Allah ya sa ma ba bacci yake ba. "No, kar ki damu, zan je kawai," ta faɗi sannan ta fice side nasu ta nufa. Ta yi knocking sosai. Sannan ya fito ya buɗe. Ganin ta ba ƙaramin buɗe masa ido ya yi ba. Hidaya ya ce, "Me kike yi a nan?" Murmushi ta masa. Ta ce, "Za mu iya magana?" Da kamar ya ce no sai ya ce, "Okay, ki shigo." Nan ya ba ta hanya ta shiga, ta zauna shi ma haka. Ta ce, "Ba zan ɓoye maka ba, Rayyan ne ya turo ni akan na zo na baka haƙuri saboda zargin da na yi ma akan laifin da baka aikata ba. Don haka na ce ka yafe min." Shiru Don Moha ya a zuci kuwa, wato sai Rayyan ya turo ki za ki zo ki bani haƙuri kenan ko? Hidaya, me isa kike min haka ne? Baki san yadda nake son ki ba. Cire kunya ya taso gabanta tare da riƙo hannunta bisa kan zuciyar shi. Ya ce, "Kin ji yadda take ko?" Ƙoƙarin ƙwata hannunta take amma ta kasa. Hidaya, ina son ki. Kuma ni ma zuciyata tana gaya min kina so na. Na san kawai kina yi kamar ba kya so na ne. Kina son Rayyan. Saboda ki cutar da ni ne kawai kike nuna min cewa kina son Rayyan. Hidaya, tun kina ƙaramar yarinya, tun tasowata nake son ki. Don haka cire son ki a cikin zuciyata ba ƙaramin wahala ba ne, kuma ba na jin zan iya rayuwa idan ba ki. Bayan kin san tun ba yau ba na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa aure wata mata ba in dai ba ke ba. Cikin tsawa ya ce, "Ki amsa min Hidaya, saboda me?" Hidaya da idanunta suka cike da hawaye tuni ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ka bar ni na tafi Don Moha." Da ƙyar ta iya ta ƙwace hannunta ta goge hawayenta sannan ta ce, "Ban san akan abin da kake magana ba, inda na san ban san abin da kake magana a kai ba. Inda na san zan zo ka riƙe min hannuna ne kai ba saurayina ba, to da ba zan zo na roƙi gafararka ba. Kawai gafararka na zo nema. Idan ba ka shirin yafe min kawai ka gaya min." Tana kaiwa nan ta fice. Daidai ta kai bakin ƙofa Don Moha ya ce, "Na yafe miki Hidaya, ba abin da za ki taɓa tambaya a wajena in hana ki." Zuciyarta ta kuma karyewa, da ƙyar ta iya faɗin na gode. Don kuka ne yake son ya fi ƙarfinta. Da gudu ta fice zuwa motarta, kuka take yi kamar ba gobe. Sai da ta gama shan kukanta sannan ta kunna mota ta yi tafiyarta. Maganganun Don Moha ne kawai suke ta mata wasa da hankali. Bayan ta isa gida ne ta hango Rayyan na zaune a gadi. Yadda ta baro shi gun ta nufa, ya ce, "Har kin dawo ne? Ya yafe miki?" Kai ta gyaɗa masa tare da ƙirƙiro murmushin dole. Amma kallo ɗaya mata ya ga idanunta sun ɗan yi ja. "Kin yi kuka ne Princess?" ya tambaye ta. Murmushi take masa tana kaɗa kai da alama a'a, ban yi kuka ba. Me yasa zan yi kuka kuma bayan ina da kai? Ta faɗi a taƙaice. Rayyan ya riƙo fuskar ta, "Kar ki min ƙarya Princess. Kin yi kuka, ga fuskar ki nan gaba ɗaya ya nuna alamar hawaye. Ke da Don Moha ne?" Bata san sanda wani sabon kukan ya kubce mata ba. Tana kukan tana magana. "My king, don Allah ka yafe min, ka yi haƙuri." Rayyan da ya san wannan ranar dama za ta zo yake cewa, "Saboda me? Me yasa kike ban haƙuri?"
Don dama da biyu ya tura ta gun Don Moha saboda ya gano ko har yanzu tana son shi ne ko ba ta son shi. In har ta yi kuka to ya tabbata tana son shi kenan, in ba ta yi kuma ba to ya san ba ta son shi. Hidaya ta ce, Don Moha ne, don Allah ka je ka same shi, don Allah ba na son ya dinga cewa yana so na. Lallashin ta Rayyan ne har sai da ta yi shiru sannan ya ce, my princess, ina son tambaye ki wani abu. Amma kuma gaskiya nake so kawai ki gaya min. Har yanzu kina son Don Moha? Hidaya ba ta taɓa tsammanin wannan tambayar daga bakin Rayyan ba. Ta ce, haba Rayyan, ta yaya ma za ka yi min tambayar nan? Dama na sani tun ba yau ba, ba ka so na, ni ce kawai nake mutuwar son ka, ko kishi na ma ba ka yi, kana tambaya ta ko ina son Don Moha. Rayyan ya ce, ba haka ba ne Hidaya, in har kina son shi, ni zan iya yafe mai. Zan iya haƙura na bar mai saboda farin cikinki. Hidaya da ranta ya gama ɓaci ta ce, to shi kenan, na san Don Moha shi ne first love ɗina, amma na jima da kashe wannan soyayyar da nake mai a zuciyata. Don haka in har kana so ne, to shi kenan zan yi duk abin da kake so. Tana kaiwa nan ta miƙe hannunta Rayyan ya riƙo yana mata murmushi, ki yi haƙuri princess mu zauna. Ta ce ita ba za ta dawo ba. Ya ce please don Allah ki dawo mana. So kike na tsuguna da ƙafata ne ina ba ki haƙuri. Kai ta gyaɗa masa amma da wasa take, shi kuma ya ɗauka serious ne. Sai ga Rayyan ya durƙusa da gwiwarsa a ƙafa a gaban Hidaya. Ya salam ta faɗi, me yasa kake haka, wasa fa nake ma. Rayyan ya ce, a shirye nake da na sadaukar da rayuwata da akan duk wani abu ne don kare ki, don haka tsugunawa a haka ba wani abu ba ne. Hannu ta sa ta ɗago shi tare da hugging nashi, I love you so much my king. Shi ma ya ce I love you too. A nan za mu dakata insha Allah sai kuma gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Apex